Nijar incin kai dole. Shin yan uwa, tambayar da gare ni zuwa ga Nigerian, wai shin saboda Allah me ya samu Nigerian mu son yaɗa sheri bisa ga alheri? Wato abin da sani wannan magana, sai ni ga irin alherin da ya shigo cikin ƙasar Nijar a wannan ɗan lokacin. Amma ba kajin 'yan Nijar na magana shi sai wajen découpage ɗin ga da aka samu ɗan matsala ta an ce a waje wasu na ganin an kware su, wasu na ganin shi ne 'yan Nijar suka kuwa a kan shi. Amma ga abubuwa na alheri wanda 'yan Nijar ya kamata ku yi magana a kan shi, ba ku magana. Yau ina so in kawo muku labarin cewa bayan shi jiya na yi muku bidiyo na cewa irin ƙoƙarin da aka yi tsakanin Shin da China na ganin an kawo ƙarshen yarjejeniya ta petrol. Yau ma za ni kawo muku wannan bidiyo na cewa uranium kin Niger, wanda shugaban ƙasa ce ƙyan Niger ku ɗebe bakin ku akan uranium, ku bar mu da su. Shine waɗanda sauran 'yan Niger, waɗanda maƙiyan Niger suke ganin ba wata ƙasa wadda ta iya unhwani da uranium kin in ba Faransa ba. Waɗanda suka ganin cewa wai kamar sadirke a ce wai ƙyan Niger wai kakana za a yi a ce an amshe wa Faransa uranium. Wasu na cewa gashi nan kun amshe, to ku tai ku ci. To yau sai Allah Ubangiji ya kawo mana masu cin uranium kin sun zo, kuma an ba su. Wani kamfani na Canada da ake ce ma Dasa ya zo ya tattauna da hukumomin Niger akan wannan uranium, wannan ƙarfin uranium. Kuma Allah Ubangiji ya sa sun cikin tattauna su sun ci nasara ta shiryawa da gwamnatin Niger akan wannan uranium kin. Har ma cikin kuɗin da za a verser saboda usine ya tashi, ya ce a ferfere, ya ce 550 millions de dollars. Ya ce cikin sun zuba miliyan 250 na dola sun zuba, saura miliyan 300 na dola. Kuma ya ce insha Allah za su yi shi ba ɓata lokaci ba, za a fara wannan aikin. Sannan abin mamaki shine su za su ɗauka wajen mutum 700 ma'aikata, kuma cikin 700 ɗin ga a cikin 100 Nijar tana da 80 da 15, 95% ga Nijar. A cikin 100 kenan Nijar tana da 80, tana da 100, 80 da 17, 80 da 15, pardon, excusez moi. Duka cikin 100 Nijar tana da 80 da 15 ma'aikata, kuma za su ɗauka wajen mutum 700. Don haka sai mu ce alhamdulillah. To wannan shine incin kai ko dole. Incin kai kenan da muka kira ko da yaushe. Ka san idan ka aje kayanka ka kasa, to in aka ce an saya, ka san an saya ne. Ba wai an ma wayo a ɗauka aje da su ba, a ce baka za a yi maka za a yi maka za. Wannan magana banza da ce. To wallahi 'yan Nijar, abin da za ni gaya muku, idan za mu ba wa'annan hukumomi goyon baya, mu ba su goyon baya. Wanda kuma yake ganin kamar yana nesa ga yayi kaɗan da ya ba da waɗannan hukumomi goyon baya, to ya saura gehe ya ga abin mamaki. Ku ba waɗannan hukumomi, ni gaya muku, a yi ƙoƙari a ba su shekara 5, shekara 5. Lokacin da duk waɗannan hukumomi za su cika shekara 5, insha Allah Nijar sai an faɗi, duniya sai ta faɗi Nijar. Wannan ƙarfin uranium dama mun san haka za a yi, saboda mun san abu ne wanda kowace ƙasa tana so. To amma mutane ganin suka yi wai ba a isa amshe ma Faransa shi ba. Ba na Faransa bane, na Nigerian na. Ni abin da ya sa ni ji daɗin amshe wannan ƙarfin uranium daga Faransa, saboda akwai wani lokaci da ya wuce na yi kallon wani marshi na 'ya'yan Faransa, 'yan yare, 'yan ƙanani ƙanani, 'yan ƙanani ƙanani, 'yan Faransa suna marshi wai ubannansu suna ɓata musu avenir. Wannan abin ya yi min ciwo a wannan lokacin. Ni ban ɗamani wannan ranar za mu ga wannan ranar ba. To alhamdulillahi rabbil alamin, wannan ranar, ganin wannan ranar, wallahi billahi ya man daɗi. Ba wai wani kamfani ko Faransa ka ba mu da matsalar Faransa, mutane ba su sani ba. Wai an ba kamfanin, wasu na ganin an ba kamfanin Kanada, wai Kanada da Faransa duka ɗaya ne. Mu ba ruwanmu. Kanada babu sojan Kanada ƙasar mu, babu sojan Faransa, babu na Amurka. Wanda ya zo za mu negotiation da shi yadda muka shirya da shi, yadda daidai da daidai da haƙƙin 'yan Nijar zai hitowa. Za a bashi ya aikata ya hiddo ma 'yan Nijar haƙƙin su. Mu shine kawai muke nema gare su. Kuma wadda yadda hukumomin mu ke so hakan na za a tattauna a yi. Ba wai ka zo ka ga ajiye mun imposer din shari'o'in ka ba. A'a, yanzu wannan lokacin ya wuce. Yanzu za ku ɗauka ne yadda hukumomin mu ke so hakan na za a yi. In ba ka so yadda hukumomin mu su ga ya dace a yi haka nan, in ba ka so tahiyar kana za a yi. Duk an yi wannan da wannan kamfani na Canada na Dasa, kuma ya yarda da wannan, kuma ya yi na'am da hakan, kuma za a fara aiki insha Allah cikin ɗan lokaci kalilan. 'Yan uwan Nijar, mu gode ma Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa musulmi, ina muku fata alkhairi da fata ana cikin koshin lafiya. Barkanmu da wannan dare na Alhamis. Alherikan da suke cikin wannan dare, Allah mai rahama mai jin kai ya sada mana dukkanin alkhairin da yake ciki. Aka san haka kuma Allah ya kare mu da karewar shi. Albarka annabi da alqur'ani. Ina yau lokacin musulmin duniya fata alkhairi, fatan ana cikin koshin lafiya. To masha Allah.
Wannan labari ne mai daɗi wa 'yan Nijar gabaki ɗaya. Masha Allah, bayan Conseil des Ministres da aka yi ranar Juma'a, mun samu bayanai da yawa wanda suka ƙara daɗaɗa ma 'yan Nijar rai. Mun ji daɗi sosai, musamman ma na amso ragamar uranium gabaki ɗaya ya koma mallakin ƙasan Nijar. Yanzu Nijar babu wani abu alaƙa tsakaninta ko wani yarjejeniya ko kuma wani abu daban tsakaninta da ƙasar Faransa ko kuma da Orano, shikenan ta faru ta ƙare. Wannan lokaci daman alkawari ne daga Allah, kuma Allah zai kawo shi, kuma Allah ya kawo shi. Duk abin da kuka ga ya faru, ku kaddara cewa Allah ne tabbatar da wannan lokacin fa sai ya zo. Idan lokaci bai zo ba, shekara 65 muka yi a ƙasa ana ta jan shi a banza, an wulaƙanta shi, wasu sun ce albasa ma ta shi, wani zo ce wani ce laka ma ta shi daraja. To da yake shi Allah shi yayi abin shi, kuma shi ya san darajar shi, kuma shi ya ba wa bayinsa wanda suke cikin Nijar, kuma yayi alƙawarin lokacin da za a zai zo ya amshi abin nan ya maida ma 'yan ƙasa, ya maida ma bayin shi abin su. To yau kaga lokaci ya zo, Allah ya kawo Janar Abdurrahman Tchiani kuma da gwamnatin shi, da haɗin kai da zaman lafiya da mutunci da girmamawa da addu'o'i na malamanmu da al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Yau dai uranium ya koma hannun Niger, kuma kamfani daga cikin Niger sai zai ware haƙar wannan uranium ɗin a yanzu. Muna yi wa Allah godiya, muna yi wa Allah godiya. To masha Allah, wannan shine farin cikin mu, kuma shine gurin mu. Yadda kowa ta tsaya da kowace ƙasa ta tsaya arzikinta a hannunta, mu ma gurin mu kenan mu tsaya da arzikin mu a hannunmu. Shine mu ma mu san cewa ƙasan mu akwai, ba babu bace, akwai. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah mun muka godiya, muna yi wa Allah godiya, muna ma al'ummar Nijar gabaki ɗaya godiya, muna ma gwamnatin Nijar gabaki ɗaya godiya. Allah saka muku da alheri da wannan jan ƙoƙari da kuka yi na ba da rayuwarku ko wuya ko daɗi. Da yawa mun ga a cikin shugabannin Nijar wanda suka ɗauko ta yin haka nan ba a bar su ba, musamman wannan shugaban namu na baya-baya, wanda yau duk in aka ce aka kira sunan shi sai mun ce Allah ji kanshi, Allah mashi rahama, shine Baba Tanja. Tanja ya ce daidaito ne, ku zo ma a daidaita, ga naku ga namu. Wannan abin shi ya sani juyin mulkin shi. To Allah ubangiji kanshi da rahama, Allah ubangiji kanshi da rahama. Wannan dai lokaci ya zo, mutum ko ya so ko kai ya so, lokaci ya zo. Allah in ya ka lokaci sai dai kai ta abin da ka ga dama, ka kai ta haukanka, amma Allah ya hukumtar da komi. Mu Allah godiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Masha Allah, Allah mun maka godiya. Alhamdulillahi rabbil alamin da kasa yau arzikin Nijar yana hannun iyan Nijar, kuma wannan kamfani da aka ma suna an sauya ma Orano suna, an hudda su, mun tattare su, mun watsar da su, mun gode ma Allah. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ai fartajin wani bidiyo mai muhimmanci ne sosai wa 'yan Nijar gabaki ɗayansu.